Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Bidiyon mu da ya gabata mun yi bayani akan abin da ya shafi WhatsApp group, QR code, star message. Daga ƙarshe mun yi bayanin cewa za mu kawo muku bidiyon yadda mutum zai rage wayar shi cin data. To, abin da za ka yi ka rage wayar cin data dama shine za ka yi amfani da light application. Abin da light application shine amfani da application inda ba na ainihi ba. Kamar Facebook, za ka yi amfani da Facebook Lite, Twitter Lite, TikTok Lite da WhatsApp, kamar ka yi amfani da GB WhatsApp. To, su ne applications ɗin da ba na ainihi ba. Yadda za a yi ka yi amfani da wannan shine za ka shiga Play Store ka yi searching su. In ka shiga Play Store za ka gan su. Abu na biyu shine background application. Background application su ne background application ɗin da suke aiki wayanda kana can kana aiki da data, wani application za ka cimma su ma suna yi ba tare da sanin ka ba. To, yadda aka yi a kashe wannan shine za ka shiga cikin application, ka shiga data usage, ka shiga cikin app data usage, sai ka kashe background data, musamman ga waɗanda ba su da freezer. Amma ga waɗanda aka amfani da Android na yanzu, waɗanda updated one, suna amfani da freezer. Sai ka yi freezing na application ɗin da ka san na ci ma data, background application kenan, sai ka yi amfani da shi. Da kuma na uku shine Play Store wanda ka auto update, har kawai za ka ga application suna updating kai tsaye ba tare da izinin ka ba. To, shi ma sai ka kashe shi. Da kuma video da ka play cikin Facebook, automatic video, automatic play wanda auto play yake, shi ma sai ka kashe shi. Da kuma abin da ya shafi Chrome da kuma sauran applications. Ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin ganin yadda wayannan abubuwan suke.
Abu na farko da za ka fara yi idan kana son ka rage ma cin data shine za ka koma amfani da using light applications, wato application ɗin da ba na ainihi ba, kamar Facebook Lite, Twitter Lite, TikTok Lite. Kamar za ka shiga Play Store idan kana son ka same su, sai ka yi searching Lite. Za ka gansu, gashi nan an sa TikTok Lite, Facebook Lite, Messenger Lite, Faster for Facebook Lite, Twitter Lite. Kawai za ka yi amfani da waɗannan applications domin rage ma wayarka cin data, saboda normally applications na ainihi suna ci ma mutum data sosai. Abu na biyu shine background applications. Background applications shine kamar Facebook, WhatsApp, Instagram da su Twitter, duk suna ci mutum data. Idan kana son ka gane wannan ka kuma kashe background application shine za ka shiga settings. Idan ka shiga settings, sai ka shiga network and internet. Idan ka shiga network and internet, sai ka shiga data usage. Idan ka shiga data usage, za ka shiga app data usage. Idan ka shiga, za ka ga applications ɗin da suke ci ma data nan. Yanzu kamar wannan, sun ce daga 3 August zuwa 2 September ga data da na ci nan. Wanda application da ya fi kowane cin data shine WhatsApp, ya fi kowane application ci min data. Na biyu Hotspot and Tethering, kamar na yi ma wasu tethering, sun yi connecting da sun yi using da data ta sun yi aiki. Sai kuma na uku DSTV. Na huɗu shine Facebook. Ga Chrome, ita ma tana amfani da background application. Yanzu idan na shiga WhatsApp misali, za ku ga background data nan. Idan na kashe ta, ko da bani da wani aiki da zan yi da data, ko tana kunne, babu ya za a yi WhatsApp ɗina ya ci min data. Sannan akwai hanya ta biyu, wadda ita wannan hanya ta farko ga duk wanda bai da freezer. Amfanin freezer shine za ka yi freezing na applications. Misali, kana son ka yi aiki da data kuma data da a gare ka ba ta isar ka, to kana iya ka yi amfani da wannan freezer ɗin domin ɓoye applications ɗinka. Idan ka ƙare, sai ka dawo da shi idan ba ka iya kashe background ɗin na data. Yadda za a yi ka yi amfani da freezer, misali ga freezer ɗin mana layi na biyu. Kamar ina son Twitter ɗina yana amfani da background application, sai in yi long press ɗin shi, sai in zo in sa shi cikin freezer. Yanzu ga ya shiga cikin freezer. Idan ina son in dawo da shi, kawai zan taɓa freezer, sai in yi long press, zai bani dama unfreeze application app Twitter. Shikenan, application ɗina yanzu zai dawo, zai ci gaba da aiki.
To wannan shine amfanin background applications. Duk wanda ka ci ma data, za ka iya kashe shi. Abin da ya sa shi amfanin freezer ɗin nan ga wayoyi waɗanda aka yi updating, waɗanda updated wanda ake yi yanzu, su suna da wannan freezer ɗin, wasu kuma ba su da shi. To waɗanda ba su da freezer sai su yi amfani da wannan hanyar ta shiga settings a kashe. Sai abu na uku, Play Store, YouTube, Facebook, WhatsApp. Play Store shine za ka shiga. So da yawa mutum za a yi mai automatic updating na applications. Haka kawai kaga ana abu daga sama notification cewa ai applications kaza yana update. Kawai abin da za ka yi shine, idan ba su a ja ma data haka nan, sai ka je ka shiga Play Store. Idan ka shiga Play Store, ga option nan guda uku a sama, sai ka taɓa su. Idan ka taɓa, zai baka dama ka shiga settings. Idan ka shiga settings, za ka ga bani dama cewa app download preference, sai in taɓa. Idan na taɓa app download over any network, sai in mai sai data charge only, ask me anytime. Ina in bashi over any data, duk data da zan yi amfani da ita. Na biyu, auto download, auto update. Auto update dama shine muke magana akan shi, da yadda hack application za su yi ma update. To dubarar da za ka yi wurin kashe wannan shine, nan sun ce mana auto update sama, sai sun ka ba mu option over any data, over any network, data charge may apply, ga over wifi only. Sai suka ba mu option guda na ƙarshe, don't auto update app. Kawai sai in kana da buƙata, an nuna ma kana da update, sai ka shiga kai updating da izininka. Ba wai haka kawai ga applications na running da kanshi ba, ya fara update da kanshi. Sai kuma wannan auto play videos, shi ma sai ka kashe shi. Idan ka kashe shi, shikenan. Abu na gaba shine za ka shiga shi ma Facebook, yana ci ma mutane data. Yadda za a yi ka yi maganin wannan, shi ma za ka shiga cikin Facebook ka gyara settings. Shi ma YouTube haka. Kamar YouTube, dalilin da yasa za mu ce yana ci mutane data shine, so da yawa za ka kalli bidiyo sai ka ga yana da resolution sosai. To yadda za a yi ka yi maganin wannan shine za ka shiga YouTube. Yanzu ga YouTube nan mun shigo. Idan ya buɗe bidiyo, abu na ƙarshe shine abin da ya shafi WhatsApp. Mutum zai shiga shi ma cikin WhatsApp domin ya rufe duk wasu abubuwa da ke ci mishi data, kama photo, document, bidiyo. Idan mutum zai kashe wannan, zai shiga cikin WhatsApp. Idan ya shiga WhatsApp, zai taɓa wayannan icons ɗin, option kenan guda uku ɗin nan da ke gefe can sama. Idan mutum ya taɓa, za su ba shi dama, ga settings nan a sama, sai mutum ya shiga settings. Idan ka shiga settings, sai ka shiga data and storage usage, sai ka shiga. Idan ka shiga, za ka ga media auto download nan, sannan can sama ga usage. Idan ka shiga misali, za ka ga abubuwan da ka ci wa mutum data. Kamar ni yanzu gashi status ya fi ci min data bisa ga kowane abu da nake aiki da shi cikin WhatsApp. Shine yanzu na gaba ɗaya data usage ɗina na ci 1.2 gig. Status ɗina ya ci 561 MB. Sai abin da ke bi mishi shine message da ake turowa, suna da 144 MB. To kun ga duk wannan hanya mutum da mutum zai duba zai ga lallai akwai applications masu cin data waɗanda ba ka san da su ba. To ta yaya za a yi yanzu in rufe wannan? Shine zan yi back in sake komawa cikin wurin ga media auto download, sai in shiga when using mobile data. When using mobile data, yanzu idan ina using mobile data, duk abin da aka turo min, in dai document ne ko hoto, idan ka ga wannan ticking ɗin kamar na ƙasa da after document, ga green nan, idan na sa OK, duk abin da aka turo a matsayin document cikin group ko private aka turo mishi, zan yi receiving ɗin shi, kawai zai yi downloading ba tare da ya nemi izinin in yi download ba ko kuwa. Sai kuma picture ko audio, sai yana buƙatar zai yi. Sai kuma abu na gaba shine when connected on Wi-Fi. Idan mutum ya yi ma tethering, Buɗe ma hotspot ɗin shi. Shi ma idan ka yi connecting, kawai zai document ɗina zai yi downloading ba tare da izini na ba. Ga photo nan duk na kashe su. Idan mutum na da buƙatar kunna, yana iya taɓa photo da audio da videos, amma duk bani da buƙatar su, zan kashe, sai in sa OK. Sai kuma wani when data roaming, shi gashi na kashe shi gaba ɗaya. Sai kuma na ƙarshen su shine low data usage, shine za ka rage ma WhatsApp ɗinka cin data. Shine su da za ka ga low data usage, reduce the data used in a call.
Yawa jama'a, daga nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Insha Allah ku biyo mu a bidiyon mu na gaba, za mu gwada muku yadda za a yi koyi protecting Facebook ɗinku daga hackers. Abinda muka sani yanzu, hacking ya zama ruwan dare. Da wuya a yi 24 to 48 hours baka ga cikin friends ɗinka ba an yi hacking ɗin account ɗin wani. Insha Allah za mu gwada mutane hanyoyin da za su bi domin su yi protecting na wannan Facebook account nasu. Kuma ku yi subscribing a YouTube channel namu domin ganin wasu videos da dama da za mu kawo.